إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa ne mana sallama irin ta addini, ina assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kafin na shigo na ji malam yana ta ya saki linzaminsa, sukuwar kawai yake, kuma na yi imani da an ƙyale shi za a kwana, don yadda aka ɗauko abu ba zai tsaya ba abu. To dama kuma haka ake, duk lokacin da aka ce zuciya akwai annabi, to in an tashi ba da labari akan wannan abin da yake cikin zuciya, to labarin ba tsayawa yake ba. Da ba dan akan sha'anin annabi ba, to da sai in ce to duk abin da za a faɗa malam ya riga ya gama faɗi. Masha Allah, masha Allah. To amma idan aka ce magana ce akan annabi, to ko ƙaƙa ne ka furta wani abu, don yanzu na yi ma imani in har a iya unguwar nan ba inda ake maulidi, to ba inda za ka ce muhalli nazarin layi sai nan masallacin. Allah gaba ɗaya na kallon mu, kuma taruwan mu mun taru ba don komai ba, mun taru ne saboda girmama manzon Allah. ‘Yan uwa, girman annabi ba wani mahaluki da zai iya faɗarsa. In ya ce zai faɗa ma ƙarya zai faɗa, sai dai ya ce abin da ya ji malamai sun faɗa ko kuma aya abin da ya fahimta a kan ta faɗa. Kamar yadda wasu sukan ce da mu muna shige gona da iri wajen faɗar annabi. Amma Shehu Yusuf Nabahani yana cewa wato girman annabi da falalarsa babu wanda ya san ta inda ya fara, kuma babu wanda ya san yaushe za ta tsaya, dan ba tsayawa take ba. Sai ya ba da wani misali, ya ce su wane ne suka fi kowa daraja a gurin Allah? Annabawa ko? Allah ya yi annabawa 120,000. Wannan ita ce riwayar da ta fi fita. Amma akwai wata riwayar kuma wacce aka ce annabawan Allah miliyan 1 ne. To amma ruwayar da ta fi zagaye a cikinmu, in an faɗi jumlar annabawa jumlatan, akan ce 120,000. To a cikinsu lallai akwai wanda ya akwai ma'abota shari'a wanda Allah ya ba su shari'a, ya ba su littafi su je su. Akwai kuma waɗanda ya musu joni, wannan annabi ne akan wannan littafi zai yi, wancan ma in ya zo a kansa zai dora. Amma duk littattafan da Allah ya ba su, ba littafin da Allah ya ce zai kiyaye a cikin littattafansu sai namu wanda Allah ya ba mu annabi. Bayan su Ma'abota shari'a, sai Allah ya yi wasu guda biyar ulul azmi wanda sun fi waɗancan. Ulul azmin nan, in ka tattara annabawa kaf, babu wanda ya kai waɗannan guda biyar. Su ne Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Nuhu, sai Annabi Muhammadu. To a cikinsu akwai shugaba, shugaban shine manzon Allah. To Shehu Yusuf Nabahani sai ce a cikin waɗannan annabawa guda biyar waɗanda suke ulul azmi, sai ya ce ba wanda ya kai Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya fi kowane annabi banda manzon Allah. To da ya ce babu sama da shi, to akwai baye-baye da Allah yake bayarwa. Ya ba wa Annabi Ibrahim annabci, ya ba shi, ya ba shi, har ya kai gejin iya inda mukaminsa yake, ya gama ba shi. Kenan a cikin halitta in ka waiwaya, babu wanda mukaminsa zai tadda na Annabi Ibrahim. Haka ne ko? To shi kuma Annabi Ibrahim daga inda ya tsaya, wanda an ji ya je magariyar tikewa, daidai da misalin ƙwayar zarra, Allah ba zai ƙara mara komai ba, an gama ba shi. To shi kuma manzon Allah daga nan ya fara. Allah ya sa an gane. To idan kana maganar annabi, to kowane annabi za ka ɗauko a cikin annabawa, in kana faɗan labarinsa da tarihinsa, to in ka ɗauko maganar annabi kamar akwai ne daban. Duk da duka annabawa babu wani annabi ƙarami, duka manya ne masu daraja, masu kima, ƙura maleji a gurin Allah, dan Allah bai da sama da waɗannan. To amma in ana maganar manzon Allah, to rufe ƙofa ce. Ayar Qur'ani tana cewa wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyyi. Allah ya yi alƙawari da wasu annabawa, ya tara annabawa. Wasu suka ce tun alamun zarri aka haɗu da su, kowanne ya ja masa kunne. Aka ce a'a, lokacin da za a zo a ce da shi an ba shi annabta ya je ya kira, sai Allah ya ce idan wani babban annabi na, summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna, qala aqarartum wa aqartum ala dhalikum isri, qalu aqararna, fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. A matsayinka na babban annabi wanda babu irinka a ban ƙasa, Allah yake gaya ma, na turo ka ka bi manzon Allah, na turo ka da littafi ka kira, amma da sharadi. Zan turo wani babban manzona, idan ya zo sunansa Muhammadu. Idan ya zo za ka ajiye littafinka, ya yi expire, an daina yayinsa kenan. Sannan rawaninka an na annabta za ka kwance shi, za ka ajiye. Yanzu idan an ce annabi, ya nabi Allah, to in kana gurin manzan Allah na gurin, ko daga kai kar ka yi, shi kaɗai ne annabi. In ka ji an ce da wani annabi, to Muhammadu ne baya gurin. Amma in yana gurin, to nasu rawanin duk an kwance shi. Ya sunansu? Sun san masa habbansa. Sun maja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minanna bihi wa la tansuranna. Lallai ku taimake shi, ku iyayenku, ku ba da rawukanku saboda shi. Kun yadda, mun yadda, ku shaida, mun shaida. To ni ma inji Allah ya ce ina cikin masu shaidawa.
Har yanzu ba a gane wane ne manzo Allah ba. ‘Yan uwa, wani soja ne yake ban labari, ya ce da ni, malam, da yadda ake bin dokar soja haka ake bin dokar Allah a wannan zamani, da idan musulmi ya ce da wannan gida matsa, sai ya matsa. Sai mun masa tambaya, na ce da shi, me yasa? Sai ce, idan mutum ya yi ba daidai ba, oganku oganku ne, wannan oga ne kwata, sai ya zamana ya yi ne a gaban ku an tsaga shi, an maka da ƙasa, an ce a je a kulle shi. Gobe sai an ce da kai kar ka yi. To shi ma misalin nan, misalin da Allah yake bayarwa, an ce da annabawa, wanda duk in an ce Annabi Musa sai an ce alaihi salam, in an ce Isa sai an ce alaihi salam, in an ce Nuhu sai an ce alaihi salam. Aka ce idan sun zo sun ci karo da annabi, su cire hulunansu, su rusuna, su saurari abin da zai gaya musu. ‘Yan uwa, al'adar mu girmanka shine girman Ubangiji. Abin da nake nufi, bari dawo kusa yadda za a gani. Gwargwadon girmanka, gwargwadon girman mahaifinka, gwargwadon girmanka. Haka ne? Ana tare da ni? Idan aka ce wannan mahaifinka shugaban ƙasa ne, mahaifinka shugaban ƙasa ne, wannan kuma mahaifinsa gyattai ne. Aka ce wannan mahaifinsa gyattai ne. Ana ji? Aka ce wannan mahaifinsa gyattai ne. Ana ganin ko? Aka ce wannan mahaifinsa gyattai ne, wannan kuma mahaifinsa shugaban ƙasa ne. Idan ƴaƴayensu suka fito, wanne ne za a fi ganin girmansa? Ɗan shugaban ƙasa? Amma shi ma shugaban ƙasa mutum sunansa, ko? Shi ma wancan mutum ne. An gane? Amma saboda wani makami da Allah ya ba wa baban, shi ya sa shi wannan ɗan yake ainihin wadaƙarsa a cikin mukamin baban. Haka ne? Yanzu a duniya kenan. To yaya kuke kalla inda Allah ya ce inna rahmati wasi'at kulli shay, rahama ta ta yawaita dukkan komai, ba wanda zai kure ta. Ana ji? Ba wanda zai kure ta. To ana sauraro aljanna ya rahama ta ce take. Sai ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya rasulullahi, kai ba rahmatan ba. To na kawo wannan ne don kowa daga cikin ya ƙirji, ya yi alfahari, ya kuma gode wa Allah cewa Allah ya ba mu ubangidan da ba mu irinsa. Idan Allah ya tashi alkiyama, Allah yana ce mana wal wazn yawma idhin lil haqq faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yadhlimun. Haka Allah ya ce. Idan Allah ya tashi alkiyama, kowane annabi idan an zo suwaye shaidunsa, mu ne za mu shaida, mu ce da Allah, eh, ya isar. Menene hujjar ku? Ce Alqur'ani da ka turo annabi. To idan an zo kanmu, wane ne shaidar mu? Sai Allah ya ce wanda zai mana shaida annabi. Su al'ummatan idan sun zo, Ba shugabansu ba ne zai musu shaida. Wata al'ummatar ma na ji malam ya kawo ta yanzu, Annabi Isa, idan Allah ya tashi alƙiyama, Allah zai zo da shi, Ubangiji ya ce, a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummiya ilahayn min dunillah? Kai ne kace da kai da mahaifiyarka kuma alloli ne? Da yake masanin Allah ne shi Annabi Isa, ya san Allah. In dai ba annabi ba ne, to yana gaban gaban ka. In kunta qulta faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi. Haka Allah yake yace, haka Allah ya gaya mana a cikin Qur'ani, yace haka abin da zai faru kenan. Me yasa Allah ya mana haka? Saboda girman mu, girman ubangidanmu, shi yasa muka samu wannan girman. Abin da ya rage mana, musamman a wannan zamanin lalacewa da ta yawa, abin da musulmi bai kamata ya gaya wa ubansa ba, in muka ji wani ya gaya wa babanka wannan, sai ku daina magana da shi. Wai yau annaba ake magana, kuma mutum ya ce wai karatu karatu ba, wai ya ce karatu. A yi maganar kwarkwata a jingina wa annabi, a yi maganar iyayensa a jefa su wani guri. Wani wanda ba musulmi ba, yana jin kiristan ne, sai ce da su, ya faɗi wata kalma, ya ce kun ce annabi zai yi ceto. Wannan abu da yake faɗo mana wata masifa ce wacce idan halaka mu za ta fiye da yadda ake tunani. Menene maganinta? Rukun annabi. Jama'a, ko abokin ka ne waya babba, ka buɗe wayar ka ci karo da wani mutum wanda yake faɗar wani abu saɓanin abin da muka san magabata suna faɗa a kan annabi, kar ka ƙara sauraron sa. Da kai da kai da shi da wanda ya faɗa duka ai ɗaya ne, da kai da ka maimaita duka ɗaya ne. Ba wanda zai buɗe ya ji ana tura babansa a shari'a, gobe ma ya sake buɗe ya ce a shari'ar da ke so ƙara ji me ma ya ce, na san ba za ka ƙara maimaitawa ba. Balantana shugaba sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ɗan uwa, farkon abin da Allah zai fara tambayar mu a kabari akan manzon Allah ne. Ba da baki ake cewa ana son sa ba, ba da baki bane, ba da baki zalla za ka zo kana cewa kai kana son. Ana son annabi ne da duk abubuwan da Allah ya ce a yi. Shi ake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don muna son gama da duniya lafiya, wannan rayuwar tamu ta yi mana yadda muke so, mu haɗu kuma da Allah lafiya. To tabbas sai mun riƙo manzon Allah. Shine abin da waliyai suka yi, suka kai ga gaci. Har duniya ta tashi tana tunanin za a manta da sai na Shehu Abdulkadir, ba za a manta da shi ba. Za a manta da Shehu Tijjani? Ba za a manta da shi ba. Za a manta da Shehu Ibrahim? Ba za a manta da shi ba. Me yasa? Sun gyara alaƙarsu da manzon Allah. Suna ganin girman annabi, suna jin girman annabi. Duk wanda suka fahimci yana son annabi sai su ce shi ma nasu. Idan aka ce wannan sharifi ne, To kuma za su yi ba ruwansu da mai ilimi ne ko mara ilimi, za su mutunta shi, za kuma su daraja shi. Saboda haka wannan rayuwar ya kamata mu ɗauka. Idan muka ɗauke ta, to za mu zauna lafiya. Duk wanda ya ɗauki annabi ya rungume shi a cikin gidansa, to gidan nan zai zauna lafiya. Duk wanda ya ɗauki annabi sama sama, to shi ma zai ga sama sama. Akwai wata shekaru 2, ina jin ko 3 ko 4, da aka wayi gari daidai da sallar juma'a ma sai da ta gagare mu. Amma da yawa mutane ɗauka suke haka kawai ne. Wani bawan Allah ne ya buɗe baki ya ce wai shi baya neman taimakon annabi. Ya ce baya neman taimakon annabi, shi kuma Allah sai ya kau da kai. Musulman ma sai da suka ce wai ba Allah. Saboda haka annabi ba abun wasa ba ne, kuma yana daga cikin waɗanda suka fara maulidi, Allah ya saka musu da alkhairi. Dan in an zauna a yi irin wannan tunasantarwa, mu ainihin wato garwashin inda ya ɗaya yake a wuta. To yaya musulmi wanda tun muna ciki an ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, iyayen suke cewa sallallahu alaihi wasallam. A baya ko daga hannu aka yi aka ambaci sunan annabi, in ka shiga gida ana ambata sai ka ji iyayen mu mata har da shafawa sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu an kai munzalin da za ka zo kana magana annabi ko a jikinsu. Kuma gashi Allah yana gaya mana cikin Qur'ani, da tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Lalle ku yi imani da shi. Allah ka taimaka mana baki ɗaya, ya sanya mu daga cikin waɗanda muke ganin girman annabi. Wannan bawan Allah wanda shi kaɗai Allah yake kalla, shi ne abdu a gurinsa. Kowa shara ne sai wanda ya riƙe shi. Shara tana da amfani? Ba zubar da ita ake ba? To shi kaɗai ne Abdullahi, manzan Allah. In ka ga wani Allah ya kalle shi, to riƙe gezar annabi ne. Idan ya riƙe ka riƙe gezar annabi, to za ka mutunci a gurin Allah. Idan ka ga girman annabi, yadda kake ganin girman annabi, to shi ma Ubangiji ya kake ganin girman ka. Yadda ka riƙe annabi, haka Allah yake riƙe ka. Yadda ka yi wato kaucewa annabi, to shi ma haka Allah yake maka. In kana so ka gane matsayinka a gurin Allah, to yaya dangantakar ka take da annabi? Wannan bawan Allah, tun daga lokacin da mahaifiyarsa, tun da kan annabi Adam, idan ka ƙidawo akan Abdullahi, duka mutanen kirki ne. A ɓangaren mata, daga kan Amina har zuwa kan Hawwa'u, mai ashafa ya kawo ɗaiɗaiɗaiɗaiɗaiɗai mata 500, duka mutanen kirki ne. Kuma ko waɗancan wannan hadisin da ake faɗa a kan iyayen annabi, to wai shi karatu kawai ana yin karatu ne ba hankali. Akwai abin da Allah zai gaya wa annabi a cikin Alƙur'ani, in ya gaya masa, wallahi ba za ka gane, kuma ba malamin da yake ganewa. Da ka shiga hadratul Muhammadi, ka ga manyan malamai yadda suke ka wato komawa akan janibin annabi, suke komawa inda ka san ba su taɓa karatu ba. To in malamai za su zama haka, yaya kake tunani? Shi kuma Allah ba ruwansa, komai girman ka, in ka doshi hadratul Muhammadi, abinda take nema sallamawa da risinawa. Abinda Allah ya kyatta ma ka gane shikenan, wanda baka gane ba to an shiga uku, sai ka kauda kai. Saboda haka ina jan hankalin ga Qur'ani dan ya faɗa a cikin suratul Qital ko Hujurat cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah.
Wannan aya ta sauka kan sai na Abubakar da Umaru. Shawara suka ba wa Annabi kan ya baɗe nema. Allah ya ce kar su ƙara. Ya ce kar su ƙara. Saboda haka idan kwamitin ya yi, Allah ya ce zan lalata aiki gaba ɗaya. To kaga duk waɗannan abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Saboda haka ƴan uwa, abin da zai taimaka mana mu ƙara shiga cikin hadaratul Muhammadi, Allah ya ja mu jiki, shine sansa. To da za mu samu san shine mu ta salati. Idan mun yi ta salati, to Allah zai mana duk abin da ba ma tunani. A mu toshe kunnuwan duk wanda za ka zauna da shi zai ba maganar Annabi, in dai ba wato daraja zai faɗa a kansa ba, to karɓi da shi. Kada mahaukaci yanzu yana hauka kana daga da tasa. Idan yanzu mahaukaci ya zo nan ya leko ya ce duk ƙarya kuke, idan muka waiwaya muka ganci muka tabbatar mahaukaci, akwai wanda zai bashi ansa? An tabbatar ba mai bashi ansa? To wanda yake sakin baki akan Annabi, to wancan mahaukacin ya fi shi hankali, saboda shi wancan mahaukacin rashin lafiya ya haɗu da ita, shi kuma wancan zamewa ne daga kan imani ya tafi wuta. Musulunci shi ne san Annabi, kana rasa shi to ka rasa musulunci. Imani shi ne san Annabi, kana rasa shi ka rasa imani. Saboda haka ‘yan uwa, mu matsa wa kawo kanmu a step ɗin da muke kai, ya za mu gobe matsala haka? Daga nan da muke, ya za mu gobe matsala haka? A haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah bai taɓa yin haihuwar da aka taɓa yi irin tasa ba. Yanzu da duk yadda Allah ya zazzabo taurari, Allah ya haskaka a ƙasa a haihuwar Annabi. An wayi gari dabbobi suna furci da larabci, shi ake cewa irhasat. In ka ga duniya ta yi wannan, to akwai wani abu da zai faru. Sai wannan dabbar da wannan dabbar su haɗu, sai kyau, me kike yi? Ba ki san yau aka haifi shugaban halitta ba sallallahu alaihi wasallam. To in dai har dabba za Allah zai iya buɗe mata baki da girmama Annabi, to kai in ka kauce wannan layin, to dabba ta fi ka mutunci a wurin Allah. An samu cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a watan Rajab. Kamar yadda aka sani, mahaifinsa Sayyidina Abdullahi da mahaifiyarsa sun kawo abin da ba wani abu kuma da za su yi wa Allah wanda ya kai wannan abu. Ba a gane ba. Sun kawo abin da idan Allah ya ƙyale shi, to me za su kare wa Allah wanda za su buɗe shi wanda ya kai abin da suka kawo? Babu. Saboda haka sai ya ɗauke sai na Abdullahi kafin a haifi manzon Allah. Sai ya ɗauke na Amina bayan manzon Allah ya shekara 6 da ita, sai aka ɗauke ta. To an nemi neman auren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi, malamai sun ce ranar wato Juma'a ne bayan da asar, shi ne farkon zuwansa ya gana na Amina. Lokacin da ya zo zai gana na Amina, cewa aka yi ya tambayi mahaifiyarsa yana so ta nema masa mata me kaza me kaza me kaza ma'auraciyar daraja. Ta ce a duk dangi babu wacce take da wannan sai na Amina. Saboda haka aka ji aka yi abin da aka yi har aka samu Allah ya kaddara abin da ya kaddara. An samu cikin manzon Allah sallallahu a watan Rajab. A watan Rajab aka samu cikin manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam. Kuma in ka lissafa,
za ka ce watan Rajab, Sha'aban, Ramadan, in ka ƙirga su zuwa Rabi'ul Awwal, za ka ga wata 9 kenan. A kowane wata daga cikin watanni da Allah ya kaddara, to Allah yana gaya mata zai turo wani babba daga cikin manya. Su wane ne? Annabawa. Wannan watan kaga Annabi Ibrahim, wannan watan kaga Annabi Musa, wannan watan kaga Annabi Isa, dan a nuna ma su ma hadiman manzan Allah ne. Jama'a, girman annabi fa yana da girma fa a gurin Allah. Manzan Allah yana da girma a wajen Allah, amma ba kowa zai gane girman manzan Allah ba sai wanda shi ma yana da girma a gurin Allah. Idan ba ka da girma a gurin Allah, ba za ka gane girman mai girma. Shi ya san mai girma, haka ne? Wanda yake da girma shi ne yake iya girmama mai girma. Amma in ba ka da girma, matsiyacin matsiyata ne, shi ne za ka wulaƙanta mutane, haka ne? To ballantana kuma mutum a irin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko da yake wani bawan Allah yana cewa, wai yana cewa idan ka gan shi ana gaya nuna ma shi, zaka ce mutum ne. Manzan Allah ana nuna ma shi zaka ce mutum ne. Idan ka matse shi ka gane shi, to zaka ce ko ba mutum ba. Wanda duk ka ji ya ce mutum, to bai san shi ba. Wanda duk ya san shi kuma zai ce mutum ba, sallallahu alaihi wasallam. Saboda irin abubuwa da Allah ya tarewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan an zo da watanni, to sai kuma aka koma, wato bayan watanni sai aka koma masa wato ranaku, darare. A daren farko wannan ya zo, dare na biyu wannan ya zo, dare aka ce ta ganin abubuwa birjik, ba dan komai ba, dan a nuna mata wane ne, kuma duniya ta gane yana da bambanci da waɗanda aka haifa, sallallahu alaihi wasallam. Nana Amina ta ce wata rana a dare na 12, ta ce tana zaune, sai Sayyidina Abdulmuttalib ya tattara danginta baki ɗaya, danginsa duk suka tafi. Sai ta zauna tana tsoro, ga ta bata taɓa haihuwa ba, kuma tana tsoro kar haihuwa ta zo kuma ta kasa, ta san ba ta san ya za ta yi ba. Tana zaune sai Allah ya turo mata da mataye guda huɗu. Matayen nan guda huɗu da Allah ya turo mata, daga ciki ta ce arba'atu minan nisa'i wujuhuhunna kashamsi wa rihuhunna atyabu minal miski, sai kanshi ciki. A cikin wata ruwayar kuma sun mara'at niswatun kan nahali diwalan, ta ce ɗaya tsawonta kai ka ce bishiyar dabino. Wa fi riwayatin ukhra fataqaddamat ilayya ihdahunna, sai ɗayarsu ta zo zuwa gare ta, wa qultu, tace da ita: ya Aminatu, man misluki wa man yushbihuki? Wane ne yayi misalin ki, waye yayi kama da ki? Fa innaki hamiltu bi sayyidil anbiya'i wal mursalin wa habibi rabbil alamin. Haka tace da ita har sai ta zo ta zauna a damanta. Fa qultu laha, sai nace da ita: man anti, wace ce ki? Qala, sai ta ce: ana Ummul bashari, ta ce ni ce uwar mutane, Hawwa. Sannan sai ta biyu ta zo, ita ma ta faɗa mata kusan abin da waccan ta gaya mata. Sai ta zauna a hagunta, sai ta ce: wace ce ki? Sai ta ce: ni ce Saratu, matar Annabi Ibrahim. Sai ta zauna a hagunta. Sannan sai ta uku, ita ma ta faɗa abin da ta kamar waccan ita ma ta faɗa. Sai ta zauna a bayanta. Sai ta ce: wace ce ke?
Ta ce ni ce wato Asiyatu bintu Muzahim, imra'atu Fir'aunu, matar Fir'aunu. Sai ta ce a ta huɗu ita ma sai ta zo, sai ta ce da ita, ta gaya mata abin da waccan ma ita ma ta faɗa. Sai ta ce da ita, wane ne ya yi misalinki? Ta huɗu kenan, ita ma ta gaya mata kwatankwacin abin da ta faɗa mata. To bayan ta zauna, tana zaune, malam sai ce qalat radiyallahu anha wa qad istawla alayya al-aishu, tace ina cikin haka sai na ji kishi ya kama ni fil hala, a cikin wannan hali, fa uridat alayya ka'san, sai aka bujuro min da wani kofi, sharabuha abyadun min al-laban, abin da ake yake ciki ya ce tace ya fi nono bari, wa ahla min al-asali, kuma a baki ya fi zuma zaki. Fa akhadtuha, sai na karɓe ta, wa sharabtuha, sai na sha ta. Falamma sharibat minhu, tace yayin da na sha, adaa wajhuha wa ala nurun sati'un wa diya'un lami'un, fa akhadha al-makhadu, tace da na sha sai gashi wato naƙuda ta kama ni, wanni fasa'u, da irin abin da masu wato mata suke haɗuwa da shi in suka zo haihuwa. Fa wada'at sayyidul wujudi, tace sai shugaba ya sauka, wa alamin shuhudi sallallahu alaihi wasallam, wuqufan alal aqdami. Idan an duk lokacin da aka zo ana ba da labari ko tarihi na manzon Allah, aka ce an haife shi, to mutane suka miƙe. Wa yajibu alaina ma'ashar al-ahbab, ya wajaba akan mu ya taron masoya, alhadirin wasami'in, masu ji da masu ainihin waɗanda suka halarta. Alƙiyamu huna, tsayuwa a nan, masu rahoto sai su ɗan jinkirta tukuna. Mai rabo? Ɗan saurara. Sa'a wa ƙafa alal aqdam, idan an zo irin haka ana miƙewa sai a tsaya da digadigai, ta aziman liman yu'azimuhu Allah, dan girmamawa da wanda Ubangiji yake girmama shi. Wato azimuhul amlaku wal jinnu wal insu wad dawabu wal wuhushu. Sai mu miƙe ko?
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا سيدنا محمد. السلام عليك يا عبد الله. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا جامع الكلام. السلام عليك يا سر الأسرار. السلام عليك يا نور الأنوار. السلام عليك يا من أرسله الله رحمة للعالمين. السلام عليك يا محل نظر الله.
عليك يا سيد الوجود وعلم الشهود.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من لا ينطق عن الهوى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو على خلق عظيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نبي الأمي.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا خاتم الأنبياء والمرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نبي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب التأويل والقرآن.
صلى الله عليك وعلى
السلام عليك يا سلام الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا مراد الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا باب الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك أيها المزمل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك أيها المدثر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك أيها النبي ورحمة الله تعالى وبركاته.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الضمانة الضمانة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الفتح الفتح يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النظرة النظرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
القوة القوة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الروح الروح يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الصفاحة الصفاحة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المشاهدة المشاهدة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الستر الستر يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الاصطفاء الاصطفاء يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
البركة البركة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السبق السبق يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
العناية العناية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
حسن الخاتمة حسن الخاتمة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الحفظ الحفظ يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الأمن الأمن يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الخدمة الخدمة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المحبة المحبة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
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 اللهم صل على سيدنا
محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Minti 2, wannan mahalli ne na ijaba, na ansa addu'a. Saboda haka minti 2 kowa ya gaya wa Allah bukatarsa. A zauna. Allah ya biya mana dukkan bukatunmu, dukkan damuwoyinmu Allah ya yi mana. Allah ka cika zukatanmu da son manzan Allah. Dukkan abin da ya dame mu wanda ba za mu iya ba, Allah ka iya mana shi. Duk wani abu da zai nemi fi ƙarfinmu, Allah ka yi mana maganinsa. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana zunubanmu, Allah ka yafe mana laifukanmu dan alfarmar annabi. Ko waɗanda muka rarrasa a cikin wannan unguwa da wanda a cikin wannan gari, daga kan kakanni, iyaye, yayye, yayye, ƙannai, sirakai, maluma, ilmin wa qur'ana, mata da maza, wanda za a iya tuno su da waɗanda ba za a iya tuno su ba, duka Allah ya jaddada rahama gare su, Allah ya musu afuwa, Allah ka yafe musu. Daga ciki ma akwai waɗanda suka haɗa wannan maulidi, akwai mahaifinsu da mun zo da shi ake yi.
To shi ma Allah ya tafiya ta tafi da shi. To Allah ya jaddada rahama gare shi, Allah ya masa afuwa dan alfarmar Annabi. Waɗanda suke da raguwar iyaye, Allah muna roƙon Allah, Allah ka raba mu da su lafiya. Waɗanda kuma iyayensu sun tafi, ragowa ne suka rage, Allah muna roƙonka, Allah ya raba kowa da iyayensa lafiya dan alfarmar Annabi da albarka addinin Islam. Akwai wani abu da nake so in ja hankali, na ga akwai matasa. To abin da nake fata, akwai matasa, abin da nake fata da su shine a kiyaye. Akwai wani gari da muka je maulidi wanda na faɗi irin wannan. Abin da ya fi damun mu shine wai mutum ya ce wai babansa, wai manzo Allah ya ce wai al'ummu ummuka ummuka ko in ɗa zai wa babansa rashin kunya sai ya ce ai manzo Allah ya ce ummuka ummuka ummuka. Wai da uwa da uba waye ya bi? Sai a ce ai uwa uwa uwa. Saboda haka da ta sa shi a ɗaki ta gaya masa wata magana, sai ya zo ya dinga ɗaɗɗaure ma fuska. Hasali idan wani abun hannu Allah ya bashi, wai ita ce za ta ce me za ka bashi? In ₦10,000 zai bashi, da ce kai kake ɗora ma nauyi, ba shi ₦2,000 ta ishe shi. To shi Alƙur'ani cewa yi wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini, walidaini iyaye uwa da uba, ihsanan. In ka kyautata wa babanka baka kyautata wa babanka ba, wallahi Allah ba zai ɗaga ma ƙafa ba. Duka Allah ya ce wa bil walidaini ihsanan. Sannan ya ce imma yablughanna indaka al-kibaru ahaduhuma aw kilahuma fa qul aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman. Haka Allah yake nema. To duk ɗan kirki wanda yake so ya zauna da duniya lafiya, ya wannan rayuwar da ake ciki, ana jina da kyau ko? In dai kana so ka wayi gari ka kunyata duniya, ka yi wa sa'an ka nisa, to ka riƙe iyayenka guda biyu. Ba ruwanka da magana. Wani zai ce to ummuka ummuka da manzo Allah ya ce ba ana nufin ka kyautata mata ka bar babanka ba. Hasali ma da za a ce wa ya bi, sai a ce da kai wanda ya bi shine babanka. Na san wasu za su yi mamaki, da babanka da babanka wa ya bi? Za a ce babanka ne. Amma a ilmanci ta yaya? Yau yanzu zan gaya ma. Kai da kake tsalle-tsalle kana ɗaga mar hanci kana kallon kai mai uwa, to uwar taka ba da wani ba nake a nan ba. Taka uwar idan ba ta bi shi ba za ta shiga aljanna ba. Haka ne? To kai kuma fa, in ka bi uwarka ba ka bi shi ba za ka shiga aljanna? Ba za a shiga ba ko? To ashe da kai da ita ko kowa za ku yi wajen binsa shi baba. Majoratin abin da ke kashe iyaye maza bakin cikin babanka ne wallahi da yaya. Majoratin waɗanda suke mutuwa da wannan bakin ciki suke mutuwa. Ya tsaya ya bauta mata tun babu farin gashi a jikinsa har ya fara fitowa. Ya tsaya ya yi muku bauta, amma da an samu yanzu sai a ware shi, sai a yi gefe. An yi magana, ai Allah ya ce ummuka ummuka, maza Allah ya ce ummuka ummuka. Ba kai karatu ba ka gane me ake nufi da ummuka ba. Ummuka ummuka, abinda za ka yi wa babanka ya shanye, in kai wa babanka sai ka jefa ta haɗari. Shi ne za ka kiyaye da wannan. Ba ana nufin uwarka ta fi babanka ba, ba haka Allah ya maza Allah yake nufi ba. Amma mafi yawanci har da wasu daga cikin malaman sai a ce wai wani sahabi ya zo wajen manzo Allah ya ce wa zan bi, sai ya ce babanka. Sannan summa man ummuka, summa man ummuka.
Shikenan sai ga yana wani haka. Akwai wanda ya tambaye ni, wai babansa yana ɗaukar ɗawainiyar babansa, ci da sha da sutura da komai shi yake yi. Sai ya ce zai ƙara babansa a kishiya. Ya ce wallahi in ka ƙara sai na ɗauke ma a tallafin. To amma alhamdulillah dai masa nasiha ya ji. Ana ji shi wato iyaye ne suke da tausayi. Amma ni ba zan yi tausayi ba, zan tausaya ‘ya'yana ba. Tausayin da suke da shi shine in yaro ya taso ya balaga ma sai a ci gaba da ɗaukar ɗawainiyarsa. A tsari na musulunci za ka ɗau ɗawainiyar yaro ne kan ya balaga, ɗa namiji. Yana balaga sai kai kwanciyarka, ka ce sana'a nan da kake kullum in ka je ka dawo nawa kake samu? 2000, to 500 ta wace, ka siyo min nono da fura ka kawo mu da daddare. In bai haka ba wallahi sai ya bata da Allah. Iyayen mu suna yi mana haka? Ba sa yi saboda tausayin mu. Da yawa uwa tana ganin kamar ɗanta ne, uba ba nasa ba ne, kuma sai ya haƙuri ya bar mata. Haka ake. In ya ƙi haƙura to kullum za ku ta jin rigima da ita da shi. To wanda yi karatu shi ne yake sarrafa kowa. In ka je ka gaya wa, in kana so ka san gane, kana ta wani fifita, in kana so ka gane wace ce babanka, je ka same shi a waje ka tambaye shi, ka ce dan Allah babata tana da kirki. In ka ji yayi shiru kafin ya baka, ba sai an gaya ma ba. Eh, yar iska ce, amma ba zai gaya ma ba sai ya yi shiru, shi ya san me ta bashi fashin. Amma kana wani tsalle-tsalle. Dalili, ita uwa mace abin da take nema a ɗanta alfahari ya zama wani. Shi kuma uba ba haka ba ne. Shi kuma uba abin da yake nema ka zama mutumin kirki ko da baka zama wani ba. Kuma uba ya fi son ɗa fiye da uwa. Amma ba lallai mutum ya gane ba sai ya zauna da manya. Shi abin da isa ƙirjinsa ne yake da faɗi, shi uba yana da faffaɗan ƙirji. Ƙirjin da yake da shi shine akwai abubuwan da zai iya haɗewa, amma ita uwa ba za ta iya haɗewa ba. Saboda haka ina jan hankalinmu, in ka ga ɗa saurayi ya shiga wuta, haƙƙin iyayensa ne. Sannan in ka tsallake daga nan akwai wani bala'i lokacin da ka yi aure. Abin tambaya akan fifita matarka akan uwarka, wanda kuma ana yi. Me yasa ba a ce fifita matarka akan babanka ba? Me yasa ba a faɗar haka? Sai a ce fifita matarka akan babanka. Me yasa? Dalili, shi baba baya sa ma ido akan me kake ciki a gidanka. Ita kuma sa'idawa mahaifiyarka ce. Haka ne? Har gida za a zo a kawo mata gulma. Inda za ku, jama'a, da za ka yi da babanka babanka ne, da ka zauna lafiya. Amma wani zai mamaki wannan magana da nake faɗa. Menene ka yarda babanka babanka ne, kayan aure, wani matsala ta faru da kai da matarka, kar ka gaya wa babanka. In a ofis babanka yake, ko a kasuwa, ko ya fita, ana jina? Je ka riske shi a can. Baba, dama wajen ka zo, me ya faru? Wallahi ni da abin da yasa ba na so ta ji ne. Kana ka sa shi a layi, ba na so ta ji. Ka san yadda za ta fahimta daban. To ya fi ka saninta. Ka gaya masa, kaji, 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 kaji. Wannan matsayin da kake kai a yanzu, shi ya yi shi kuma ya shige shi. Zai baka shawarar da wallahi ba kowa ne zai baka ita ba. Zai baka shawarar da kai akan kanka ya fi ka sanin kanka da kanka. Idan ka zo ka masa magana, in ƙarya kake shirya mar, yana ɗaga kai ya kalle ka ya gane. Amma ita ma uwarka ka gwada, kana zuwa kana gaya mata, kin ji, kin ji, kin ji, to ba sai ka sake ta ba kawai. Tana cutar, zai ka kawai ka rabu da ita, me? To saboda haka a riƙe iyayen nan maza, kuma in za ka yi babanka alheri, an fahimta?
Lokacin da girma ya zo, yadda kake zuwa kuke zuwa kuna yi wa mahaifiyarku mata dunkuli, baban bai sani ba, to shi ma ka je kai masa dunkuli ban sani ba, ka ce baba kar ka gaya mata ba, bari gaya mata, saboda ya san ta kuma ya san me isa ka ce kar ya gaya mata. Saboda haka da Allah ku riƙe su da kyau, iyaye da uba, uwa da uba. Waɗannan malaman da suke cewa ai baba, uwa, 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 ka ji su kawai, amma ka bi wannan, ka bi wannan, kar ka yi da wani daga ciki ya kuka. Akwai wani matsalar kuma guda ɗaya, ita ce kishiyar babanka, kishiyarta babanka in kai mata shi kaiwa, amma babanka in kai mata ita kaiwa, amma kishiyar babanka in kai mata babanka kaiwa. Allah ya sa an gane ni. Idan kai mata rashin kunya shi kaiwa, in kai wa babanka rashin kunya ita kaiwa. An gane? Wani bawan Allah aka zo aka gaya mu, malam yana jin nauyinka, in kai masa magana zai ji. Na kira shi, sai ne mana magana kawai sai fashe mun da kuka. Babban mutum ne, sai ne shiru. Kun san me ya faru? Baban ne haƙuna ina dutsen guga har shi ta ƙona shi. Idan za a je makaranta, zai tafi makaranta, sai ta yi wa 'ya'yanta wanka, ta tura su makaranta, shi sai ta sa shi ɗiban ruwa, sai 10 minutes sannan take sallamarsa. Haka zai tafi. Kun san da yake Allah Allah ne? Kun san shi ya ɗaga? Kun san shi yake riƙe da 'ya'yan nata? Kun san itan ma ici yake riƙe da ita? Da ya girma, uban ya kira shi. Ka san uba ya san 'ya'yansa gaba ɗaya. Ya kira ɗan, uwarsa ta mutu sai ita. Ya ce, kaga wannan matar? Ya ce eh. Kar ka bata ta yi kuka, ko na mutu ka riƙe min ita. Ya ce to baba. Bayan ya mutu, Allah ya sake ɗaga shi, ya kuɗi fiye da yadda kake tunani. Duk shekara sai ya kai ta Maka, maka umara, maka umara, maka umara, maka umara. Idan ta ce a gina wa wani gida, wallahi sai ya gina masa. Idan yana inda yake, in ta ɗaga waya ta ce tana son ganinsa, wallahi duk abin da yake zai bari ya taho. Saboda babansa ya ce kar ya bari ta kuka. Da tsotsayi ya ɗebe ta, ta kana kwance, jiyar da ba za ta tashi ba, mutuwa za ta yi. Sai ta kira shi, ta sa kuka, ta ce, ko ni na haife ka, iya abin da za ka yi min kenan, amma wani na cuce ka, na yi ma kaza. Ya ce na sani, na sani, na yi ma kaza, na sani, na yi ma kaza, na sani, na yi ma kaza, na sani, dan Allah dan annabi.